Sake saduwa a sashen rahotannin Almizan TV, wanda ni Halima Bashir zan gabatar. 1 ga watan Janairun wannan sabuwar shekarar ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na da'irar Azare suka gudanar da ziyarori a manya-manyan cocin garin, in ji wakilinmu na Azare Ibrahim Idris Ibrahim.
Ziyarar, wacce aka fara ta da safiya misalin ƙarfe 8 da 'yan mintoci, ta fara ne da cocin COCIN Church, inda 'yan uwa suka samu tarba daga wajen Kiristocin. Bayan gabatar da 'yan uwa, Malam Faruk, shugaban tawagar 'yan uwan, ya bayyana dalilin su na kawo wannan ziyarar, ya bayyana muhimmancin haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi da Kirista. A ta ɓangaren sakataren cocin ɗin, shi ma ya nuna jin daɗinsa da wannan ziyarar, ya kuma gargaɗi al'ummar musulmi da Kirista da su kasance masu son zaman lafiya da kuma haɗa kawukansu domin samun zama lafiya. Bayan addu'a ta musamman, 'yan uwan sun nufi sauran cocinan guda biyu, inda a nan ma kuma wata sabuwar tarbar suka samu. A wani al'amarin da zai burge ka shine, a dukkan cocin da 'yan uwan suka zaga, zaka samu a waɗanda suka san junansu, waɗansu abokanai ne, waɗansu kuma zaman unguwa ne. Wani ƙarin abin burgewa da kuma shine yadda tawagar ta 'yan uwa ɗin suke tafiya da mawaƙi, inda duk cocin da suka je sai ya rera wa Annabi Isa baitoci, yayin da su kuma sauran Kiristoci da 'yan uwa musulmin ke tafi ana amshi. A wannan ba ƙaramin tasiri yayi ba. Daga ƙarshe, fastocin kowane coci sun yi addu'a ga maziyartan da addu'ar Allah ya kare jagoran harkar Islamiyya, ya bashi lafiya, ya kuma kwato shi daga hannun azzalumai. Sannan kuma sun raba wa 'yan uwa ledojin abin lasawa da lemuka a matsayin jin daɗi da wannan ziyarar. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Idris Asfaja, Almizan TV, da garin Azare.
Sharifan harkar Musulunci a Najeriya sun gabatar da mu'tamar a Bauchin Yakubu, in ji wakilinmu Lawal K. Madaki.
Iyalan Annabi ga Amina. Mu bi su mu biyayya a gare su tudu da lunguna. Safinatun naja in mun hau jirgin tana kullewa.
'Yan uwa sharifai almajiran Said Zakzaky da suka ƙunshi yankunan Bauchi, Gombe, Jos, Jalingo tare da Yola sun gabatar da mutamar na tsawon wuni 3 cur a garin Bauchi. Mutamar ɗin wanda ya gudana a ranakun Juma'a zuwa Lahadi, wato 1 zuwa 7 zuwa 3 ga watan Janairu hijira 2021. Mutamar ɗin ya samu halartar malamai da suka gabatar da jawabai a lokacin taron. A daren Juma'a sun buɗe taron ne da gabatar da addu'o'i na musamman tare da gaggaisawa tsakaninsu mahalarta taron. Daga bisani, daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabai sun haɗa da Sayyid Nuruddin Ibrahim, ya yi jawabi ne akan maudu'i mai taken Akhlaq ɗin Sharifai. Sai Sayyid Dr. Ibrahim Suleiman Jahun Abu Shahada, shi kuma ya yi magana ne akan sharifi da nauyin da ya rataya a kansa. Sai Sayyid Abdullahi Ashura, shi kuma wanda ya yi magana akan maudu'i mai taken waye sharifi. Wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Said Zakzaky na yankin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, shi ya gabatar da jawabin rufewa, inda ya yi bitar dukkanin maudu'an da aka gabatar a tsawon kwanakin da aka yi na wannan mutamar. A lokacin mutamar ɗin an gabatar da gasan kacici-kacici akan rayuwar Ahlul Baiti, inda yankin Bauchi da Yola suka zo na farko da maki 7-7, sai yankunan Gombe, Jos da Jalingo suka zo na biyu da maki 4. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K. Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, Arewa maso gabashin Najeriya.
A wani labarin kuma, sharifan harkar Musulunci a Najeriya na yankin Bauchi sun kai ziyara gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ga wakilinmu Lawal K. Madaki ya dawo da wannan rahoton.
Sharifan harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Said Zakzaky Abdullah sun ziyarci shehin malamin ɗariƙar Tijjaniya ne a gidansa da ke ƙofar Gombe a nan cikin garin Bauchi. Bayan fitowar shehin malamin daga gida, sai aka gabatar da sallar azahar tare. Sannan daga bisani wani hadimin shehin malamin ya gabatar da sharifai ga malamin. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ke halin rashin lafiya tare da yawan shekaru, Ya marabci baƙin nasa tare da gabatar da dogon jawabi a gare su. Sannan daga bisani ya yi musu addu'a tare da fatan alheri. Daga nan aka yi bankwana. Sayyid Abdullahi Ashura daga Bauchi shine ya jagoranci wannan tawaga ta sharifai ya zuwa gidan shehin malamin na ɗariƙa, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal Kema Daki, Almizan TV, daga Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya.
Wasu 'yan bindiga sun kashe manoma bakwai tare da jikkata wasu da dama a Babban Rami da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja, in ji wakilinmu Auwal M. Tukur daga Kontagora ta jihar Neja.
Lamarin ya auku ne da sanyin safiyar Alhamis 31 ga watan Disambar shekara ta 2020. An garzaya da waɗanda suka samu raunuka da waɗanda suka tsira zuwa asibitin da ke kusa da inda suke domin karɓar kulawar likita. A binciken da muka gabatar ya tabbatar mana da cewa matar ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe mai suna Ibrahim Ɗanbanga, wanda yana daga cikin 'yan ƙungiyar sa-kai ta 'yan banga na garin Babban Rami, wacce ta yi magana da wakilinmu, ta ce an kashe mijinta kuma ya barta da 'ya'ya kimanin guda takwas. Sai dai a zantawar sakataren gwamnatin jihar Neja Ahmad Ibrahim Matane da manema labarai, ya tabbatar da faruwar lamarin, kana ya yi Allah wadai da harin da 'yan bindigar suka kai wa manoma, yana mai jaddada cewa gwamnati na kan ƙoƙarinta wurin daƙile aikin 'yan ta'adda a yankin. Matane ya ci gaba da cewa a halin yanzu gwamnatin jihar tana kan ƙoƙarin canza fasalin tsarin tabbatar da tsaro a sassan jihar Neja. Sai dai fa al'ummar yankunan da 'yan bindigar suka fi addaba a jihar ta Neja suna ganin wannan shaci-faɗi ne na gwamnatin, domin an daɗe ɓarayi suna addabar yankin ba tare da ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki ba. An dai gudanar da jana'izar waɗanda suka samu rauni, waɗanda suka rasa rayukansu a ranar Juma'a 1 ga watan 1 na shekara ta 2021 a garin na Babban Rami da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja a tarayyar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Auwal M. Tukur, Almizan TV, daga Kontagora, jihar Neja a tarayyar Najeriya.
Sisters na Zainabiyyun reshen Sokoto sun gudanar da Maulidin Sayyida Zainab alaiha salam a Husainiyyar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif da ke unguwar Maɓera a garin Sokoto. Wakilinmu na Kontagora Auwal M. Tukur ya halarci Maulid ɗin, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Sokoto.
Batula Birnin Kebbi ta karanto ziyarar Sayyida Zainab daga nesa. An dai gabatar da Suhaila Nura Tsafe domin yin takaitaccen jawabi maƙasudin taron. Har wala yau an yi display domin girmama Sayyida Zainab a wurin, wanda Sisters na Zainabiyyun suka yi a wurin. Kammalawar su ke da wuya aka gabatar da Fatima Dasuki Yawuri domin karanto muƙala mai taken gudunmawar mata a gwagwarmaya. Malama Sa'adatu Usman ita ce ta yi cikakken jawabin wace ce Sayyida Zainab, inda Malama Shafa'atu Garkar Jibo ta gabatar da ita. Malama Sa'adatu ta taɓo muhimman abubuwa sosai daga cikin rayuwar Sayyida Zainab, inda ta ce Sisters, babban abin da ya kamata mu kwafa daga rayuwar Sayyida Zainab shine cikakken hijabi, domin Sayyida Zainab ba ta wasa da hijabi. Haka Malama Zinat matar Sheikh Zakzaky mun shaida cewa ba ta wasa da hijabi. Don haka wajibinmu ne Sisters mu riƙa saka cikakken hijabi, domin Allah ne ya yi umarni da mu riƙa saka cikakken hijabi. Ta kammala jawabin da aka mayar da abin magana zuwa ga babban baƙo na musamman Sheikh Sidi Mukhtar. Sheikh ɗin ya taɓo janibobi da dama kuma masu matuƙar muhimmanci ga maza da mata. Bayan ya kammala jawabinsa aka yanka alkaki kek na musamman na nuna murna ga ranar haihuwar Sayyida Zainab tare da raba walima ga sauran mahalarta taron. Ƙarshen rahoton kenan. Auwal M. Tukur, Almizan TV, daga Sokoto, Najeriya.
Da wannan rahotanninmu na wannan lokacin ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.